Duk lokacin da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya fahimci kun canza, to zai ƙyale wanda mai yawa, mai ƙarfi, mai menene, shi kenan ya ci nasara. To ko mu alaƙanmu da Ubangiji ne ta canza. Wannan fa al'ummar da kuke gani, ba ma ku ɗin, mu ɗin nan da muke haɗuwa a masallaci. Bari muku wani ɗan takaitaccen misali ku iya fahimtar haɗarin da muke ciki. Mu ɗin nan da muke zuwa masallaci, da masallacin wannan a yanzu ɗin nan a Gombe, duk masallatan Gombe da ake karatu, in ka tara mutanen da suke halartar karatun, ba su kai kashi 5 cikin 100 ba na mutanen Gombe. Kashi 95 ba su san ma me ake yi. Ba su fi kashi 5 ba.
99.
Kashi 99. Ta ma 95. Ka ce kashi 5, kashi 5 ne ma ka ce kawai suke zuwa masallatai. Kashi 95 ba su san me suke ba. Ba ruwansu da alaƙa da ilimi, ba ruwansu da alaƙa da karatu, ba ruwansu da alaƙa Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Waɗannan kawai nauyi ne akan al'umma. ‘Yan kawai abu a radu abu yarima a sha kiɗa ne. ‘Yan kawai a fito a ba su ₦1,000 ne su dangwala zaɓe, duk wanda zai zo ya zo, su ba ruwansu. ‘Yan kawai a ba su ledar taliya ne ko atamfa su yi zaɓe, ba ruwansu. Wannan society ka bar 95% ɗinka na al'umma su zama useless kawai. Kana ji za ka iya cin nasara? Akwai abin da za mu yi mu ci nasara, kuna ji? To me a gabanmu? Ya za mu dawo da wannan kashi 95 ɗin? Aƙalla mu waro kashi 45 su dawo masallaci, mu yi 50-50 ma. Wallahi yayin da kashi 45 ɗin nan suka dawo masallaci, to duk abubuwan mu sai ya canza. Wani asharari ma bai isa ya fito ya ce yana son ya zama shugaban mu ba. Dan ya san mutane ne masu manufa. Wannan 95 ɗin ya za su yi? Ya za mu yi mu dawo da su? Ba aikin malam ba ne ba. Aikin kowa da kowa ne a cikin nan. Kana da abokai, ɗalibi ne kai. Kana zuwa masallaci, me yasa baka zuwa da abokanka? Me yasa su abokanka, kai kana saurayi, sai dai su ja ka stadium, sai dai su ja ka kallon bal, sai dai su ja ka wajen sakarci, kai baka taɓa jawo su masallaci ba? Me amfanin ka da kake zuwa masallaci? Kai kana ji kawai Allah zai ƙyale ka? Sai malam kawai? Wato harkar ba ta wai wane da wane ba, harkar ta kowa da kowa ce. Ka duba abokanka da kuke mu'amala da su a unguwa, ka ga me suke, a wani hali suke. Ka gaya wani gudunmuwa za ka ba su a addinance. In ba mu ɗau wannan mas'uliyar ba, to bayan da za mu dawo daga cikin wancan. To amma me yasa ba za mu ɗauka ba wannan mas'uliyar? Me yasa ma muka kasa ɗauka? Saboda mu dawo kan 5% da suke zuwa masallaci. To su kansu 5% ɗin da suke zuwa masallaci, kashi 3 cikin 100 ba su, cikin 5 ɗin ba su san menene ma dalilin zuwansu masallacin ba. Kawai zuwa suke su zauna. In ana karatu ba su da littafin. Kashi 3 cikin 100, in yanzu zan fito da in tara su duka kashi 5 ɗin da muke zuwa masallaci, in fito foolscap da biro, in ce kowa ya rubuta introduction ɗin kanshi da Larabci. Ana Abdullahi bin Muhammad min harati kaza, wilayati Gombe, ko muhafazati kaza, wilayati Gombe, daulati Najeriya, in ce mu ba su, kashi 3 cikin 5 ba su iya haka. To a kashi 5 ɗin da suke zuwa masallaci, kashi 2 ne masu rai. Saboda ba abin da suka sani. Ya shekara 20 a duniya yana zuwa masallaci yana komai, bai da izu 20 nashi na kansa, bai da 20,000 tashi ta kansa, ya yi asara, ba duniya ba kiyama. Haka fa suke zaune su kansu kashi 3 da muke da su cikin 5 ɗin. To ashe ya kamata mu canza. Akwai wani abu da na gani muna karatu a waje, wani abu da 'yan ƙungiyoyi suke yi, tajnidi. Ai kun san tajnid, wato ka ja suwa za mu jawo.
Su shigo ƙungiyarmu, su shigo tunaninmu. Kowane matashi a cikin tafiyarsa sai sun koya mai yadda ake tajnidi. Sai a baka assignment, abokanka a unguwa, yanzu kamar wannan masallacin sai statistics ko wannan duk matasan da suka zo. Bari mu ɗauki wannan matashin, sunan ka wane wane. To mun san kana da abokai wanda ba sa zuwa masallaci mutum 10. Wane ɗan gidan wane a gida kaza abokinka ne ko? Ya ce i. Wane ɗan gidan wane abokinka ne ko? Ba mu taɓa ganin shi a kamsu salawat ko karatu. To waɗannan 10 ɗin taimaka mana, mun baka assignment, duk abin da kake nema masallaci zai waffare ma. Zai baka. In ma kana buƙatar wasu ƴan kuɗi da zaka ja shi ka sai mai indomi da shayi ya sha ya ƙoshi, ka ce zo mu je mu biya mu yi sallah azahar sai mu wuce. Ya biyo ka aje, so muke kafin shekara ka kawo mana mutum uku daga cikinsu. Ya kawo. Dan Allah muna wannan tsarin ba mun dawo mutane da yawa za mu dawo da su masallaci ba. Kuma kai kana ganin wai mu muna ganin kamar ban mu da matsala, su ne matsalar mu, kuma ba matsalar mu ta duniya ba, har wajen Allah ba. Har wajen Allah muna da matsala. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari. Yace a baya cikin Banu Isra'ila Allah ya tura mala'ika Jibril, ya ce ga wata al'umma ɗaukataka halakar da su gabaki ɗaya. Mala'ika Jibril ya je ya sunkuya zai halakar da al'ummar tun daga farkonta, sai ya juyo. Sai ce ya Ubangiji, kai ne mafi sani. Amma a cikin al'ummar nan da zan halakar fa akwai malam wani, akwai mai ibada wani, akwai Ustaz wani, da wani da wani, duk zan haɗa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce kuma duk suna masallaci, daga ibada sai karatu a littafin ka sai karatu sai ibada. Ya ce sun fita waje, sun jawo, sun hana mutane ɓarna, sun yi ƙoƙari, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi gwagwarmayar hanawa. Ya ce a'a ba su ba. Ya ce fa bihim fabda'ul azab, da su ka fara azaba, ta su za ka fara. Haka dukkanmu ma'abuta risala ne, muna da saƙo da muke so mu ba duniya, muna so al'ummar mu ta canza. Da haka dole sai mun haɗu mun yi aiki, mun faɗaɗa zukatanmu, mun yi aiki.